Daga birnin Dikko.
Ga kiɗan basaraken gwamna, sahihin gwamna, fasihin gwamna, gwagwaren Katsina, zababben gwamna, jajirtaccen gwamna, masabin amfana, kusa daukin gwamna, gwamna da rabin gwamna, ya kai wanda ƙasa ta nuna. Gaba taimakon mu na gwamna, gaskiya da amana.
Mun yi alkawari na farko da muka yi shine na harkar tsaro, saboda mun ce insha Allah tsaro ne na farko, shine na biyu, shine na uku.
Tabbas, al'ummar jihar Katsina sun shaida wannan batu. Mai girma gwamna, ka taka rawar ganin da al'ummar jihar Katsina ke tafawa, domin kuwa an bi tsare-tsare, an bi hanyoyin da ya kamata a kawo wannan matsala, kuma ana cin nasara.
Muka yi kwamiti, muka yi kwamitin ya ba mu shawara ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Muka yi designing form. Form ɗin nan da muka yi designing, mai unguwar ka ya sa hannu, hakimin ka ya sa hannu, mai garin ka ya sa hannu, DPO, DSS, chairman na local government. A attesting cewa kai mutumin kirki. Kuma muka ƙi yadda da a sa siyasa cikin hidimai. Muka ce ba mu yadda ba, kuma ba a tilasta mu kowane yaro ba. Muka ce a kai form ɗin nan ƙauyukan da abin ya shafa, kuma sai yaron da ke sha'awa.
Lallai matasan jihar Katsina sun tabbatar ba a tirsasa masu ba kuma ba a matsa masu ba. An nuna masu so da ƙauna, an nuna masu ana son su zauna lafiya, an nuna masa ana son su ci gaba. Shi yasa ma mai girma gwamna ke ƙara samun goyon baya. Al'ummar jihar Katsina na ta fatan alkhairi, don kuwa sun ga ci gaba kuma sun gani a ƙasa.
To kamar cikin unguwanni na cikin gari da ina ai kullum a tsugunne ake kwana, da dai har yanzu ana zaman, amma dai a shigo cikin gari a yi wani attacking wanda yake a ce ya harzuka mutane, wanda a ce ya ba jama'a tsoro, gaskiya an rabu da samun irin wannan.
Wanda ma ke adawa da wannan gwamnatin, to wallahi tallahi za ga suna yabanta akan irin abubuwa da yake kawowa abin da ya shafi wannan ɓangaren tsaron.
To ai da ma masu iya magana na cewa mai son ɗan ƙwarai ya auri isassa. Al'ummar jihar Katsina kam suna maraba da marhabin tare da yabawa ga mai girma gwamnan jihar ta Katsina, Dr. Dikko Umar Raɗa, da irin namijin ƙoƙarin da yake a gare su. Kaɗan kenan daga cikin abin da wannan shiri na wannan rana ya ƙunsa. Masu iya magana dai na cewa yabon gwani ya zama dole. Sunana Suraj Musa Ahmad Ruhogi da ke jan akalar wannan shiri.
Wa aka yi wa shaida, masu goge hanta, kamfanin kwamanda, kiran sama ya ba da, masu ji ku shaida, kai mu gaida lida, mai sa ba da oda, za ka ba da ba da, shi ba ya shafa hoda, an ji yan kusa da, yan kasuwa a saida, an ji injiniya na gwamna, mun tare dan amana, na Malumfashi ku zauna. Ban sarake, ban sarake ga basaraken gwamna.
Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da saduwa a cikin wannan sabon shiri mai suna Daga Birnin Dikko. Wannan shiri dai, idan Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya yarda a bisa dukkanin al'amura ya ara mana rayuwa da lokaci, zai riƙa kawo muku muhimman ayyukan alkhairi da gwamnan gwamnoni, balaraban gwamna, fari mai farar aniya, kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina, mai girma Dr. Dikko Umar Raɗa, ke ci gaba da yi domin bunƙasa al'ummomi daban-daban na wannan mashahuriyar jiha tamu, jihar Katsina, wadda ake mata kirari da laƙabi da Katsina ta Dikko ɗakin kara. Har ila yau, ana yi wa jama'ar Katsina kirari da suna Katsinawa iyalan ɗan marina, jikokin waliyin Allah. Bugu da ƙari dai, shirin zai ci gaba da kawo wa jama'ar jihar Katsina mai albarka namijin ƙoƙarin da gwamna Dr. Dikko Umar Raɗa ke yi wajen sauke nauyi da muhimman manufofinsa a ƙoƙarinsa na ciyar da jihar Katsina gaba, waɗanda suka haɗa da yaƙi da matsalar tsaro, kawar da ayyukan 'yan bindiga masu tada ƙayar baya, hana sace-sacen mutane don samun kwanciyar hankali ga al'ummomi daban-daban a jihar tamu ta Katsina.
Don masu iya magana daina cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Malam Dikko hannun dama. Akwai jini shi ne guzurin zaki da an hange shi iya nisa. Tilas kaga an yi kurum dan an hango mai ba da jini fansa. Aya.
Har ila yau, wannan shiri na Daga Birnin Dikko zai riƙa leƙawa ma'aikatu da hukumomi na gwamnati daban-daban a jihar Katsina da ƙananan hukumomi 34 da muke da su a faɗin jihar, don kawo muku ɗimbin ayyukan alkhairi da gwamnatin gwamnan gwamnoni Dr. Dikko Umar Raɗa ke aiwatarwa wa al'ummar jihar Katsina da yardar mai duka. Kana shirin ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, zai riƙa jin ra'ayoyin jama'ar jihar Katsina waɗanda ake shugabanta domin ba su dama domin jin ra'ayoyinsu da ma ƙorafe-ƙorafe tare da yabawa.
Matasan Katsina suna shauƙi, mata ko sun haɗu sai gata.
Hakanan wannan shiri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare a gidan rediyon jihar Katsina, wato Katsina State Radio, wanda mai girma sarkin noman ranar ƙaramar hukumar Ɗanja da kewaye, Alhaji Aliyu Sani B11, yake ɗaukar nauyin kawo muku, wanda kamfanin Nagarta Global Media ke tsarawa da shiryawa tare da gabatarwa.
Biki mata ko sai su biyo lami. Dan Hausa akwai hikimar zance, wai bawa ba ya zama ɗan ɗa. Aya.
Za ku iya aiko saƙonni, ra'ayoyin albarkacin bakinku a ɗaukacin ƙananan hukumomi 34 da ke faɗin jihar Katsina. A kyautata rubutu kuma a aiko da saƙonni masu muhimmanci, masu ma'ana, a gajarce, ba sai an yi da tsawo ba. A lambar waya 07041174562, 07041174562.
Lallai malam hannun dama. Kwamandan arewa ya da mara kowa na shiga.
To a wannan makon shirin zai mai da hankali akan abin da ya shafi tsaro ne. Bugu da ƙari, shirin zai fara da waiwayen baya wanda masu iya magana ke cewa adon tafiya. Ma'ana, zai faro tun daga ranar da mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Raɗa, ya karɓi ragamar shugabanci a jihar ta Katsina, da kuma alkawarin da ya yi na ɗaukar duk wani mataki da zai haifar wa al'ummomin jihar Katsina dawwammamen zaman lafiya da kwanciyar hankali.
I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God.
Allah sarki, gwagwaren Katsina mai Allah, wanda ya da Allah, ya dogara ga Allah, ya miƙa lamuransa ga Allah, shi yasa ma Allah ke taimakonsa a duk inda ya sa gaba, ake samun nasarar daƙile matsalar tsaro a jihar Katsina. Ku ji dai, tun daga lokacin da aka rantsar da shi, ƙarshen rantsuwar ma ya miƙa al'amarin shi ga Allah, kuma yana neman samun shawo kan matsalar al'ummar jihar Katsina.
Ba na boka, ba na ja da shirin malam. Aiki da sani gundar da rashin sani.
Idan dai Katsinawa ba su mance ba, jim kaɗan bayan bikin karɓar mulkin jihar Katsina, mai girma gwamna ya lashi takobin ɗaukar matakai masu tsauri domin tunkarar matsalar, kamar yadda gwamnan ya bayyana.
Mun yi alkawari na farko da muka yi shine na harkar tsaro. Saboda mun ce insha Allah tsaro ne na farko, shine na biyu, shine na uku. Domin babu shi ba al'amuran da za su iya faruwa a ƙasar nan.
Kuma mun ma mutane alkawali cewa ba za mu ɗauko mutane daga garuruwan da ba shi tsaron ya dame su ba, mu sa su a jami'an tsaron. Mun ce za mu ɗau 'ya'yansu, matasansu da ke wa'annan lunguna da ƙauyukan da abin ya shafa. Kuma cikin amincewar Allah, muna hawan gwamnati, abin da muka ba da muhimmanci shine mu ɗauko yaran nan. Muka ba da fom wanda ya ba yaran da aka tilasta ma ya shiga, shi ke buƙata, shi ke so, aka ɗauke su. Aka yi masu training tare da jami'an 'yan sanda da na sojoji. Mun yi training din, mun fara tantance wajen 2,000 da wani abu. Daga ƙarshe muka tantance 1,466, wanda su ne muka tara jama'a muka gabatar da su. Kuma mun yi alkawarin cewa za mu ba su kayayyakin da suke buƙata su yi aiki. Mun sai masu motoci 61 na Hilux sabbi 2023. Mun sai masu armour vehicle guda 10, mun karo guda uku daga baya. Mun sai babura guda 700 wanda muka raba ma yaran nan a
Har wa yau, mai girma gwamna ya ƙara jaddada cewa matsalar tsaro da ta daɗe tana addabar al'ummomi daban-daban a jihar tamu ta Katsina. Ya yi tambihi sosai akan yadda al'amarin ya faro tun a baya.
To, alhamdulillah rabbil alamin. Na farko dai za mu ce mun gode ma Allah da ya kawo mu bisa wannan matsayi. Kuma sanin mu ne cewa mun daɗe muna tunanin matsalar tsaron nan wadda ke damu. Matsalar tsaro ta shafi jihar mu 'yan shekarun baya da suka wuce. Tun muna jin ta wasu wurare har ya kasance ta shigo cikinmu kuma ta shiga gidajenmu. Misali, da ni aka kafa gwamnatin jihar Katsina ta mai girma gwamna Aminu Bello Masari. Lokacin ina shugaban ma'aikata na gidan gwamnati, sai dai ban daɗe ba cikin gwamnatin, wata 8 na tafi Abuja. Amma dai duk abin da ake yi da ya shafi matsalolin tsaro muna da masaniya a kansu. Kuma gwamnatin ta yi abin da take iya yi wanda har ta zauna ta yi sasanci da wannan 'yan ta'adda, amma sasancin bai biya kuɗin sabulu ba, an samu matsaloli. To daga ƙarshe so wannan aikin gwamnati na nema kuma al'umma Allah ya amince, ina sane da cewa wannan shine ƙalubalen da ke gabana. Kuma gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da na ya sa na daure mu wahalhalun neman gwamna, saboda ina ganin kila akwai gudunmuwa da zan iya badawa da izinin Allah na kawo ƙarshen matsalar tsaro. Ya zama na garuruwan mutum muna jin wa'anda ke kusa da dajin har ya fara shigowa ƙananan hukumomin da ba sa kusa da dajin. Tun da ni ganau ne ba jiyau ba, sun shigo ƙaramar hukumar Charanchi, sun zo gidanmu, sun kashe ɗan uwana, sun sace ɗan uwana guda wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi. So wannan abun yana cikin an mana rauni a cikin zuciyata akan magana harkar tsaro, kuma yana cikin abin da ya sa na ce ni ko in Allah ya yarda, idan Allah ya bani gwamnatin jihar Katsina, idan duk zan kashe kuɗin jihar Katsina domin in kawo mutanen jihar Katsina zaman lafiya, zan daina aikin komi in kashe kuɗin mu ga cewa mun zauna lafiya a jihar Katsina. Kuma cikin hukuncin Allah, sadda muka zo ƙananan hukumomin nan, abin nan ya ta'azzara, a kashe mutane aiki ba kai ba gindi, sannan kuma a sace dukiyoyinsu, a ɗauki matansu, a ɗauki yayansu. Wasu ƙananan hukumomin ma sun kai halin da ba a iya shiga, ba a iya komi, komi ya tsaya, gonaki ba su zo da abubuwa da dama. Kuma lokacin da nake kamfen na in zama gwamna, shi yasa na ce ni kawai Allah da duk inda aka ce ba a iya shiga saboda matsalar tsaro, ina son in shiga domin in ga halin da mutane suke ciki da kuma abubuwan da suka jawo annan matsalolin. Akwai ranar da muna Babban Duhu, aka ce mana ga su can Ummadau sun sace mai garin, sun cika garin. Aka ce mu koma Batsari, na ce ba zan koma ba domin akwai mutane a Ummadau, kuma mutanen nan suna rayuwa, kuma mu je mu ga abin da suke. In dai za mu taho haka da mutane da jami'an tsaro da kuwa a ce mu ba mu iya zuwa, to wa zai ce? Muka waje Ummadau muka tsaya garin, muka wuce muka je Tsaskiya, wanda kamar nan ne hedikwata ta 'yan ta'addan nan.
Muka shiga garin ma muka fito muka yi magana da mutane. Sanda za mu fita garin suka fito suka fara halbin mu da bindigogi. Jami'an tsaron mu suka mai da martani dai muka kora su. Sannan Allah ya sa muka fita, suka halbi gilasan wasu motocin mu. To wa'annan abubuwan na tsaro mun taho da shi a cikin zukatanmu. So shi yasa kuma ni tuntuni Allah ya sa na yi wani tunani na cewa abin da gare mu ƙasa na maganar 'yan sanda da sojoji ba za su iya wannan faɗan ba na su kawo ƙarshen shi. Dalili kuma shine, na farko dai sun yi ƙaranci. A muna da communities, in ka je ƙaramar hukuma ka iske ƙauyuka ɗaya biyu, sai ka ga ƙauye ya hi 300, ƙanana ƙananan ƙauyuka da suke communities, wanda duka ɗan sandan da ke ƙaramar hukuma ba zai wuce 50 ko 60 ba, wani ma wurin ba su kai 40 ba. Za ka iske idan sun kai 50 ko 40 ko ba, za ka iske bindigogin su takwas, bakwai. Za ka ga an ce ma serviceable, wanda ke iya amfani ba su wuce bakwai ba. Akwai wanda sai an yi servicing ɗinsu, sai an abin nan, ba su wuce uku ko huɗu. Ya za a yi idan ɓarayin nan suka shiga garuruwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, yan sandan ina za su? Hedikwatan ma ba su iya tsare ta. Sannan sojoji sai an buga waya kayan soja ya zo wurin da ake abin, an gama abin da ake, an kashe wanda za a kashe, an gama illan da za a yi. So sai ne tunanin cewa babu mu da wata mafita in banda mu nemi yaran da ke wuraren. Ga matasa nan masu jin ƙarfi kuma suna ƙoƙarin kare garuruwansu cikin dare, amma ba su da abun kayan aiki, ba su da babur, ba su da mota, ba su da bindiga, ba su da wani abu da za su sa na jikinsu da zai ba su kariya. So me ya kamata mu yi a gwamnati? Mu ɗauko wa'annan yaran. In muka ɗauko wa'annan yaran, abin da za mu iya yi musu shine mu horar da su. Na farko ma dai tantance su wajen abin da za a zaɓa. Muka zo da farko muka yi tunani, muna hawa gwamnati, abin da muka fara ke. Na farko dai na ce wannan tsarin da muke yi ba zai iya yin amfani ba sai mun kafa ma'aikata ta tsaro a jihar Katsina. Saboda da harkar tsaro tana ƙarƙashin mai ba gwamna shawara. Muka ce kamata ya mu yi Ministry of Internal Security and Home Affairs, mu ba ta kwamishina, mu yi mata ma'aikatu da komi, sannan ita mu ba ta alhakin tafiyar da wannan al'amari. Dan da nan da muka zo muka yi executive order, muka kirkiro da wannan ma'aikata, muka kai sunan kwamishina aka kaddamar da shi. Muka ce to abin da za mu fara yi, mu fara yin meeting. Muka yi meeting na security da duka jami'an tsaro. Muka ce abin da ke mafita, mu dai ga abin da muka yi kudurin zabi, muna neman haɗin kansu. Cikin ikon Allah suka ba mu haɗin kai, suka ba mu jami'an su, muka haɗa da namu, muka haɗa da dukkan jami'an tsaro nan na kowane ɓangare. Muka zo muka yi designing form. Kuma Allah ya taimake mu, akwai tsayin sojoji general general a garin nan, irin su Janar Bindawa, irin su ABM Kaita, Sadiq Kaita da sauransu, da Deputy Inspector General of Police Mai Gari. Duk muka haɗa wa'annan manya-manyan wa'anda gare mu 'yan security suka shiga cikin kwamiti, suka ɗauki alhakin tafiyar da wannan. Muka shigo da kuma 'yan boko wa'anda suke da ilimi wannan, irin su Dr. Abubakar Sadiq na ABU, irin su Professor Sadiq Raɗa da duka sauran wa'annan 'yan boko da gare mu da suke irin wannan fafatakai. Muka jawo su, muka yi kwamiti, muka yi kwamitin ya ba mu shawara ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Muka yi designing form. Form ɗin nan da muka yi designing, mai unguwar ka ya sa hannu, hakimin ka ya sa hannu, mai garin ka ya sa hannu, DPO, DSS, chairman na local government, a testing cewa kai mutumin kirki ne. Kuma muka ki yadda da a sa siyasa cikin hidimar. Muka ce ba mu yadda ba, kuma ba a tilasta ma kowane yaro ba. Muka ce a kai fom sannan ƙauyukan da abin ya shafa, kuma sai yaron da ke sha'awa. Dan in ka ɗauko mutum aikin da baya sha'awa shi, ba zai yi shi ba. Muka tabbatar da an wannan. Muka zo nan muka samu makaranta, muka gyara makarantar nan, muka aje yaran nan su wajen 2,600. Kuma kayan mu ɗauke su, da aka gama screening, sai da muka yi musu biometric. Kowane sai da muka ɗau thumbprinting ɗin shi da hoton shi a kwamfuta, muka tabbatar daga inda suke. Sannan muka zo muka fara horar da su. Kayan mu fara horar da su, sai da muka kawo jami'an NDLEA suka yi mata test na maganin ko suna.
Aka kawo medical team na sojoji da 'yan sanda suke screening lafiyarsu da jami'an lafiya ta hukumar lafiya ta jihar Katsina. Aka tabbatar da lafiyayyu ne, sai muka shiga aiki na screening. Aka gama mu shiga aikin screening.
Tabbas, a zahiri matsalar tsaro ta zama alaƙaƙai a wasu sassa da ke faɗin jihar Katsina. Ta daɗe tun a baya da zama alaƙaƙai ga al'ummomi daban-daban. To sai dai tunda Allah rahimin sarki ya albarkaci al'ummar jihar Katsina da mikiya mai hangen nesa a matsayin gwamna, sun yi amfani da ilimi da kuma kyakkyawan tunani, wanda nan take ya kafa kwamiti na gogaggu masana don su ba gwamnati shawarwari. Kamar yadda mai girma gwamna Malam Dikko Umar Raɗa ya yi ƙarin haske akan batun.
Za na kira farko shi ya yi rago shi ya yi kura. Wandar shi ke mai da baki zanwa ya fifita wajen
Ko shakka babu, wannan irin muhimmin namijin ƙoƙari da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Raɗa ya aiwatar ga ɗaukacin jama'a da ke yankuna da ke fama da wannan matsala ta tsaro. Al'amarin ya ƙara mishi kima da daraja da karɓuwa ga al'ummomin da yake shugabanta. To da yake masu iya magana na cewa kwatance baya wa mage ragama illa wuyanta a hannun baduku. Shirin Daga Birnin Dikko ya dara ƙaramar hukumar Ɗandume da ke shiyar mazaɓar ɗan majalisar dattawa ta kudancin Katsina, wadda ƙaramar hukumar Ɗandume na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da suka yi fama da matsalar tsaro a baya, domin jin ta bakin al'umma, da daga cikin mazauna yankin ya ce gwamna ya zama gwani na gwanaye, ya yi kuma an gani, sai dai a yi koyi da shi. Ya kuma yi addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa mai girma gwamna Malam Dikko Umar Raɗa jagora, ya saka mashi da alkhairi akan namijin ƙoƙarinsa na musamman a yankin nasu. Amma da farko ya fara bayanin zaman lafiya da kwanciyar hankali da suka samu ne a yanzu sakamakon ƙwararan matakai da mai girma gwamna ya ɗauka.
Za mu ce ƙwarai da gaske, cikin magana, wallahi an samu ci gaba. Ba za mu iya cewa 100% ba da matsalar ba ta kau ba gaba ɗaya, amma za mu iya cewa kashi 75 zuwa 80 an samu sauƙi idan kwatanta da baya. Kasantuwar da ni a nan unguwarmu akwai maƙotana wanda wasu sun tashi sun koma Zaria, wasu Kano, wasu Funtuwa da wurare daban-daban, amma wasu daga cikinsu duk sun dawo gida. Yanzu haka muna tare da su, an zanna ana ci gaba da da aka saba. Amma da baya ba su ba, jama'a ma da yawa sun ta neman wurare biranen ƙasan nan za su tashi ba wani yanki namu. A mu yankin mu manoma ne. Da kamar ma iri irin mu ma zuwa gonan ma gaba ɗaya faskara, kwata-kwata bai yiwuwa. Amma bana cikin ikon Allah mun je wurare daban-daban inda ya an wajen wata shekara 3 bai ma abin nan, bai ma nomuwa, amma yanzu cikin ikon Allah mu da kanmu muke shiga a je a yi noma. So kamar cikin unguwanni na cikin gari da ina ai kullum a tsugunna ake kwana, da dai har yanzu ana zaman, amma dai a shigo cikin gari a yi wani attacking wanda yake a ce ya harzuka mutane, wanda a ce ya ba da tsoro, gaskiya an rabu da samun irin wannan. Kuma mu ba wanda mutum mai girma gwamna sai dai Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya sa ya gama lafiya. Saboda ko lokacin da aka zo aka yi recruiting din wa'annan yan Sea-Watch, to mu karamar kuma Ɗandume ya ba mu priority inda aka ɗauki wa'in community watch wajen mutum 300 da wani abu, wanda kusan dukkan ƙananan hukumomin nan ba inda suka samu adadin wannan numbers in ba ƙaramar hukumar Ɗandume ba. To kasantuwar haka ne gaskiya aka tashi tsaye da hukumar sojoji da 'yan sanda da 'yan vigilante da dukkan jami'an tsaro da kuma al'umma su ma da kwamitin tsaro na cikin gari, an sai ma jama'a cociloli, an yi grouping ɗin mutane wurare daban-daban, an sassa mutane suna tsayawa. Kusan a lokacin ma kowa zama ya yi tsaro, tunda a lokacin nan mu kan mana duk fita muke yi, muna zuwa inda muke zama a tattaru a yi position da mutane, waɗannan su tsaya can, waɗannan su tsaya can.
Amma yanzu alhamdulillahi wuri ɗaya muke zama ana ta hira, sai lokaci yayi mu tashi mu abin nan. Amma dai gaskiya an samu tsaro, an samu ci gaba a yanayin da aka fito baya, gaskiya alhamdulillah.
Mu ƙara gudun doki, kar in ta da maza kaimi. Namijin giwa da murin suka a dan ko ba ta yi makomi. Maza aka yi wa kiɗan bishi, mata ko sai su biyo lami. Dan Hausa akwai hikimar zance, wai bawa ba ya zama ɗan ɗa. Aya. Malam Dikko hannun dama.
Masaro, saboda halin lokaci a nan wannan shirin zai ɗiga aya. A tara mako mai zuwa domin jin shirin da zai biyewa wannan. To kar dai amince za a iya aiko da saƙonni a cikin wannan shiri, ra'ayi, faɗar albarkacin baki a lambar waya 07041174562. A madadin mai girma sarkin noman ranin ƙaramar hukumar Ɗanja da kewaye, Alhaji Aliyu Sani B11, da ya ɗauki dukkanin ɗawainiyar kawo muku wannan shiri. Sai kuma kamfanin Nagarta Global Media da ke tsarawa, shiryawa tare da gabatarwa. Sunana Suraj Musa Ahmad Ruhogi nake cewa a kasance tare da mako mai zuwa domin jin wani sabon shirin na Daga Birnin Dikko.
Kuma ba da haɗin kai al'umma, kowa zai daina ganin tasiri. Burin Malam Dikko kuɗin gyara randa mai huce fushin mota. Lallai Malam Dikko hannun dama. A waƙar gwamna dubuti gwamna tilan za ku ji na kawo.